أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda za su amfane mu a nan duniyar mu da lahirar mu da kuma gidajen mu. Shiri ne wanda yake ƙoƙari na tabbatar da zaman lafiya da samun daidaituwa da kuma adalci a tsakanin ma'aurata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Kamar yadda muka sha bayani shine, ga mai neman ƙarin bayani zai tuntuɓe mu ne a waya daga ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma. Amma idan wanda muke treatment ɗin shi ne, mun riga mun tura mishi magani, ko ina yake a duniya, wannan yana da free call, zai iya kiran mu a duk lokacin da ya so, sai dai dare lokacin kwanciya. Muna roƙon Allah shi datar da mu. Ga masu kuma buƙatar siyan magani, duk inda suke, muna magana cewa za su yi mana text message, in Allah da za mu kira su ko mu ce su kira mu, za mu bi su. Allah shi datar da mu, ya warkar da mu. Wannan shi ma bincike ne da kuma tambayoyi da suka taru a kai. A kullum idan aka yi tambayoyi, to mukan ƙoƙari mu ɗan yi bincike da nazari iya abin da za mu yi wanda zai daidai da test ɗin jikin ɗan adam na magani akan matsalar da aka faɗa, sai mu ba da, sai a yi amfani da shi. Wannan haka muka taso kuma haka muke wannan aiki ba dare ba rana, kuma ba ma gajiya. Ku ci gaba da taya mu addu'a, Allah ya ƙarfafa mana gwiwa akan wannan aiki. Wannan wani bincike ne akan abin da ya shafi a maganin tsargiya fitsari da jini. Tsargiya fitsari da jini, wanda mutum zaka ga wani lokaci ma dai kafin ma yi fitsarin zai riƙa jin zafi, wani sai ya danna marasa ma fitsarin zai fito, wani kuma idan ya zo fitsarin sai ka ga jini ne ya fara fitowa kafin fitsarin, wani kuma a fitsarin ne zai fara fitowa kafin jinin, shi ake kira tsargiya fitsarin jini. Wani kuma a'a, idan ya zo zai fitsarin zai je yana jin fitsarin, amma idan ya zo fitsarin babu abin da zai fita, sai dai ya riƙa jin kuɗa, ƙarshe ma sai dai jinin ya riƙa ɗiga. So da yawa wasu za ka ga gwandon su a ɓaci. Akwai kuma wanda sai ya zo fitsarin, ya gama fitsarin, ya yi tsarki gaba ɗaya, ya ma tashi ya tafi, sai jini ya biyo baya na ɗiga, jini ya biyo baya na ɗiga. To ga masu fama ga wannan lalura, ga ababen da za su haɗa su yi amfani da shi kamar haka. Da farko za a samu a ganyen goruba, ganyen goruba ɗan madaidaici haka. Za a samu garahuni, garafuni yana nan a wajen yankoli. Za a samu garafuni shi ma ɗan daidai, ba da yawa ba. Idan aka samu garafuni, sai a samu wata ciyawa da ake kira da suna kira datanniya. Datanniya, dadanniya tana nan, za ku ganta kamar shuwaka take, ko kuma mu ce kamar wannan abin da yake fitowa da rani, tafasa. Dadanniya tana nan, dadanniya, in kuka je wajen masu sai da abin da za su ba ku ita. So wannan ita ce za a samu, sai a haɗa su guri guda. Bacin an haɗa su guri guda, sai a samu ruwa lita 2, sai a dafa su. So idan aka dafa su, aka tafasa su, sai a tace, sai a riƙa shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da rana, ƙaramin kofi da yamma. Wannan shine haɗin da za a yi in dai wannan matsala ce ta tsargiya fitsarin jini. To insha Allahu rabbi, kai sati 2 kana wannan, za ka kira mu kama boya ne. Muna roƙon Allah shi datar da mu, Allah ya warkar da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma'assalam.